Hajiya! Hajiya! Wallahi na shigo tun da ina ci abinci. Hajiya, an kira ni na fitan daga waya, kuma na dawo ban ga ɗaya waya ta sa caji a falon.
Ha, kai. Gaskiya ba a min sata a nan. Gaskiya ka dai duba aljihunka dai, ko dai ka bata aljihunka.
Ba Hajiya, waya biyu nake amfani da shi. Ɗayan na sa caji, wannan ya kira na kun ansa waya. Ya dawo sai power bank ba waya.
To yanzu bari in kira yaran da sai a tambaye su ko da a ce wani ya shigo. Asama'u, Amira, Sauda, ku zo. Na take? Wayar shi ce ta bata. Ya zo cin abinci. An kira shi ya tafi an sa ya dawo kuma ya ga bai ga ɗaya wayar tashi ba. Saboda haka waye ya gani ya fito mishi da wayar shi.
Waya kuma?
Waya mana.
Ni ba kin ga Hajiya, wallahi ni tun da ya zo ma ni ban ma san yana wajen nan ba.
Ni kuma ni na zo dai na kawo mishi abinci, amma ai ban ga wayar ka ba, ko na ɗaukan ma waya.
Ina ce da tambayi kawa.
Wallahi Hajiya, ban ga wayar shi ba.
To ta yaya za a yi waya ta bata? Waya tashi take ko tsuntsu ce za ta miƙe sai ta tashi? Eh, ta yaya ku nawa ne a wajen? A ce wai waya ta bata. Saboda ku shiga sako da loko ko inda kusa ku je ku dubo mishi wayarsa. Ku je ku dubo mai waya ko ba da ku nake ba. Ya Amira, shiga ki je ki duba mishi.
To Hajiya, bara in je.
Ya za a ce ka zo ka zauna kawai shi kenan sai a ce wayar ta bata saboda me? Ha?
Wannan ita ce wayar ka?
Na ina kika ganta?
A cikin jakarta na gani.
Na shiga uku.
Rashin uwa, rashin uwa ne, rashin uwa shi ya zama matsalar. Rashin uwa, rashin uwa ne, rashin uwa shi ya zama matsalar. Ita uwa ginshikin gida ce, ita uwa martabar gida ce, ita uwa masoyiyar uba ce. Rashin uwa gida ya lalace. Rashin uwa babbar masifa, ba uwa an canza siffa. Dama ce kina raye, na san bana hawaye. Ina ce kina raye, na san bana hawaye. Wayo da makina a raye, ta ya hawaye zai siyaye. Uwa uwa ce, uwa daban ce, mahaifiya ita ce nake zance. Rashin uwa ke canja lamarin rayuwa, rashin uwa ke ɓata lamarin rayuwa.
Ki ji tsoron Allah. Wallahi tallahi Hajiya ban ɗaukar mishi waya ba, wallahi ban taɓa sata ba.
Ƙarya zan miki kenan.
Ƙarya aka yi miki? Ba ke kika ɗauka ba? An miki ƙarya da aka gani a jikin kama hanya ki je ki ɗauko kayan ki zo ki wuce ki kama hanya.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri.
In yi haƙuri ki zo ki kashe ni?
Masa waya ba.
In yi haƙuri ki zo ki kashe min wajen kasuwanci ana zuwa kina sace mutane kaya shikenan sai haƙuri zauna da ke ai da mun tsintacciyar mage ba ta mage. Ki je ki ɗauko kayan ki wuce ka rufe ki da duka. Ki je ki ɗauko kayan ki wuce.
Wallahi wallahi koran miki wallahi kina gani an fara satan waya?
Kai jama'a su mu muka san macijin kaikayi. Kin ga kin ce a taimaka miki an taimaka miki kuma shikenan zaki ce miki zo ki kore ko so mace.
Wani da ba
Kin fito kin ɗauko kayan ko sai na biyo ki. Gafara ki ga yarinyar nan ina ga sai na je. Gafara. Amma girma da ina zama zama na sai ɗauko kaina ko ɗauko kaina. Na zo simi simi a taimaka.
Ba damuwa, ba damuwa.
Ki fito mana.
Hajiya dan girman Allah ki taimaka min mareniya ce ni. Ke ce uwata ke ce ubana ba ni da cin yau bari na gobe kake
Ni ba uwarki bace ba ubanki bace. Ba uwar ɓarauniya bace tashi ki tafi da mun tsintacciyar mage ai ba ta mage. Ki tashi ki tafi ko rufe ki da duka.
Hajiya ni ba marauniya bace ban taɓa sata ba dan Allah ki.
Yau ai kin yi gashi nan kin min gashi kirikiri an ɗauko abu a cikin jaka ki ce baki ba. Ƙarya aka yi miki?
Hajiya ban san inda
Bari dai ki ga yarinyar tashi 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 kuce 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 kuce. Ka ku je min da yarinya dan Allah dan Annabi. A'a.
Tabbijin Hajiya. Na rantse da Allah Allah ne ya taimake ku. Wannan ai sai ta kashe mana kasuwa.
Wallahi wannan dai da tana gurin nan ko Allah kaɗai ya san abin da za ta yi.
Tabbijin. Yo ai Hajiya mu a restaurant ɗin ma ba a taɓa wannan masifar ba. Allah ya
Ba gashi ba dalilin ta an yi.
To ai na raka ta tafi da mun tsintacciyar mage ba ta mage ku zo mu shiga ciki.
Ƙawata. Wallahi na san wannan makirci.
Ba na faɗa miki.
Oh, oh, hey.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa malam ga ruwan.
To. Ina
Bismillah.
Ina shi wannan yaron yake?
Na ga shigowarsa fa. Ina farfajiya na ga ya shigo. Bai shigo nan ba kenan.
Ai wanne ya zo kai magana.
Malam, magana kuka ce.
Ina. Zo dai.
To. Ai na san yana kusa tunda na ga shigowarsa.
Assalamu alaikum.
To ka ga shi nan. Alaikum salam.
Barka dai.
Na yini.
Na gajiya. Madalla.
Na yini.
Lafiya lau.
Dama na gaya mata cewa akwai magana. To magana guda ɗaya ce. Wannan auren da kai, ka ga abin da ya haifar. Da ka bi shawara ta yin bincike, ta samo ya asali ya kirki iyayenta masu mutunci da kirki. Duk da ba samu kaya yadda aka samu.
Gaskiya.
Amma ba ka yi ba, kuma an tafiya maka. Zaman ta yaro kyau take. Kuma abin da babba ya hango yana zaune ne, yaro ko ya taka tsani ba zai hango shi ba.
Haka ne, kuma malam idan ka duba ai magana iyaye ita ba ta faɗuwa ƙasa banza. Idan suka ce iyaye suka ce ka ga dubi nan to dubi gurin. Idan suka ce yi kaza to kai ba za ka taɓe ba. To ga irin garin yawa hankalinka a tashi mu ma hankalinmu a tashi.
Yanzu na yanke shawara. Ka je ƙauye ka ga 'yan gidan liman. Da ka dawo za a ɗaura muku aure da ita. Yanzu yanzu.
Allah sa haka shi fi alkhairi.
Idan muka ƙyale ka mun san abin da za a sake faɗawa zai yi hannun 'yan
Yan damfara. Kuma ma malam kana gani. Ni ina mamaki ni kuma wallahi yan matan yanzu tausayi suke bani. Ba fa auren suke duba ba ladan da yake cikin auren ba. Kawai su dai wa suka aura kuma me ike da shi me za su samu. Shikenan.
Dole ya ta ya zama a lallaba auren zamani.
To. A to.
Maza sai ka dawo.
A lafiya Allah ya tabbatar da alkhairi.
Ba daɗi gaskiya.
Wallahi tallahi.
Na ji aure dan a zauna dindindin.
To, ka gani?
Su kawai abin duniya suka sa a gaba. Allah ya shirya.
Hajiya, wallahi na je ni wajen mai kayan miyan nan. Kwata-kwata yau bai fito ba, a samu kayan miyan nan ba wallahi.
Yanzu ake ka tun ɗazun in zauna ina jiran ka, duk daɗewar da kai yanzu kwata-kwata ba ka samu kayan miyan ba ka dawo?
Wallahi Hajiya, tun safe nake jiran shi mai kayan miyan nan. Na jira ko zai fito, bai fito ba har yanzu wallahi.
Amma ya ka san rana ta yi kuma an ɗora abinci. Miyar fa kawai ake jira, yanzu baka samu kayan miya ba ka je ka saki baki ka dawo mu. Da kai nake. To ka tashi duk inda kayan miya ka je ka nemo min kayan miya. Duk inda kayan miya ka je ka nemo min kayan miya. Na dafa abincin babu miya kake so iso kake kwaso masu fara zuwa ba a yi miya ba. Ka tashi ka wuce ka je ka nemo min kayan miya duk inda yake.
To Hajiya, insha Allah za a samu.
Maza maza mun dafa shinkafa babu miya. An aike ka tun ɗazu ka siyo kayan miya, ka je ka gama yawan ka da ka ce wani ba kayan miya. Sha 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 kawai. Ka je ka siyo min kayan miya wallahi duk inda yake koran ka ya ɓaci.
Ai wallahi ƙawata nake faɗa miki na ji daɗin tafiyar yarinyar nan.
Kai da girman Allah.
A'a, ba na faɗa miki ki jira ni ba? Ni na ɗauki waya kuma na je na sa mata a cikin kayanta.
Ke ƙawata, ki ji tsoron Allah. Dama ke kika saka mata wayan a cikin jakanta?
O da ke a tunanin ki ta ɗauka? Ni na ɗauka na je na sa mata. Ni fa bana son ganin yarinyar nan a wajen nan kwata-kwata, kuma yanzu ta tafi baki ji daɗin da nake ji a cikin raina.
Ta. Kin yi aiki mai kyau, amma sai dai ƙawata. Ina ji miki tsoron Hajiya ta gano cewa ke kika aikata haka.
Haba ke kuwa, ta ya za a yi Hajiya ta ji in dai ba ke za ki faɗa mata ba kuma?
Ah, ni kwa me mun zafi?
To kuma za ki zo ki dinga cewa Hajiya in Allah yadda ma ba za ta ji ba. Ba dai ta riga ta tafi ba, ai buri ya riga ya ci.
Gaskiya ƙawata sheɗaniya ce ke.
A shedanu dai samun da.
Wallahi. Ah!
Kasuwa ba kasuwa kuma to akwai kura fa. Wallahi wannan kasa akwai kura. A bar mu de goge goge ka kullun de kura, kullun de kura, sama de kura ka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum oga.
Amu alaka da salamu.
Barka da kasuwa.
Eh, amu alaka da.
A wunin lafiya. Yau fa na zo karɓan caji amma fa ba kuɗi.
Ban gane ba kuɗi, kuɗi ya kare ba.
Ba kuɗi oga, gobe da safe in na zo zan ba da kuɗin sai na haɗa na biya kuɗin guda biyu.
Akwai kura fa. Da mun buɗe shago nan ba ruwan ne muna zuba ba fa. Ana biyar da kuɗin wuta, ana ta da generator, ana zuba fetur. Ya yi virim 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 virim. Ya wannan ya tashi ba. Ha badala. Kudin na irin wannan. Kun zo za ku kare da mu dala.
Gobe gobe da safe in na zo zan bayar ni kwastoma.
Ba. A ba ka wayan ka ce na. A ba ka di wayan ka ce na. Turban na. A ne di shi ko a baka. A de baka gobe gari ya waye. Wallahi ba ka kawo ba. Ka rice da wayan ka mana kana wani kallon mu kaman wani mun kashe babanka.
To, na gode. Na gode.
Ka rena hankali sakari. A ci gaba kasa ba ciwo, manya ba ciwo.
Salamu alaikum. Ina yini?
Amu alaika da salamu dai mata dai mata tuna.
Dan Allah dan Annabi ka taimaka min. Wallahi tun jiya ban karya ba.
A taimako da kai.
Dan Allah kamar yadda Allah ya taimake ka, dan Allah ka taimaka min.
Ba ka je wurin Musab mai katin kai wannan da yana da babban shago provision ba, kuma sai ka zo wurin dangwari. Wanda ya fi mu arziki ba ka je wurin shi ba sai ka zo wurin ƙarami. Wato mu ma ka karye da mu kenan. Mu ma mun zo kasa wannan muna ce muna sana'a mun bar wurin mu kuma mun zo nan fa. Hai. Wallahi wallahi na baka kuɗi wannan akwai kura wallahi. Ka tafi da Allah ba za baka ba. Ka dawo dawo dai a taimake ka wallahi a taimake da kai amma wallahi ba dai baka wannan ka rice.
Na gode.
Rice wannan bai maka yawa ba.
Na gode.
Ba gaskiya akwai kura. Wannan ya rasa inda zai zo sai wurin dangwari. Ga wancan da katin shago ya cika da komai da abin da za a sha da ka wallahi akwai kura. Ma ba sai da za a yi ba. A bai shi Allah ya dai taimako da mu sai mu san da mu ma mu kai wannan bai katin kai a kai.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Dan Allah dan Annabi bawan Allah ka taimake ni, wallahi tun jiya ban karya ba.
Karya ba?
Wallahi ban karya ba tun jiya, dan Allah ka taimaka min da wani abu.
Ai ni ɗin ni ma ni ɗin ba wani nauyi ne da ni a jikina ba. Amma ina da wasu 'yan canjika ga wannan.
Na gode, Allah saka da alkhairi. Na gode. Na gode.
Kai, ka duba ka ga yarinya ta tsiya da ita. Irin waɗannan ne fa suke borowa gaban iyayensu ba. Su shigo cikin gari kawai su bige da bariki. Kai. Allah ya kyauta. Wallahi. La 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 la.
Kai, ne ma magana kana zo. Me yasa tun ɗazu na ce ku haɗa kayan nan? In mai ƙofar nan ya zo, ku yi wannan ɗinsa ku tura a waya, har yanzu ban ga wani ƙoshi a nan gurin ba. Kalle nan ƙofar gurin nan duk datti. Eh? Dalla ku sauri ku wannan ɗin gyara kayan nan dalla. Ya ba aikin banza ake wasu kawai.
Salamu alaikum.
Ku sauri ku yi abin da nace ku yi masa.
Salamu alaikum.
Ku sauri dalla.
Alaikum.
Amu alaikum salam Allah.
Bawan Allah, dan Allah ka taimake ni, wallahi tun jiya ban karya ba, dan Allah ka taimaka mu.
In taimaka miki? In taimaka miki ka ce ba to tsaya ki ji in gaya miki. Ni ma jiya da yunwa na kwana a ciki. Saboda ƙwaryar boka ma wallahi ta fi ni kiba. Kai da kuka je kuka gama barikin naku ta ƙare muku, za ki zo ki ce in taimaka miki? Dama duk wanda bariki ta ƙarewa bara yake dawowa ƙarshe. Baranta naku kalle ki fa santaleliya da ke. Ta yi ki bar gurin nan. Ki tayi zan ɓata miki wallahi. Eh, kalle ki ba. Ana ganin ki daina gidan ki ka san mage ta faɗa ko ba ta da gaskiya. Ƙara zuwa gurin nan wallahi. Kai, ya wulle. To ni zan tafi, wannan na faɗa muku kula da shi. Kaji? Dan in ba haka ba wallahi albahin nan naku zan rage a ciki. Dan mugunta kuka yi mun yau da na san zan samu yar wata zozo da wannan. Shi kuma wancan zai ci ubangi, zan haɗa shi da ubangi. Ku je zan dakatar da shi, zan ba shi yanzu ba haɗa naki nan ya tafi.
Hello, ya kana ji na? Ka zo mu haɗu a shago yanzu. Ka zo yanzu, ina jiran ka. Ka zo mu haɗu a shago. A an ka jima zan fita ba lallai ka same nan da wani ɗan lokaci ba. Eh, zan jira ka nan da minti 10 in dai za ka zo. Eh, ka zan jira ka. Eh, zan jira ka. Amma alaikum. Da Allah ɗan ban minti 2.
Dan Allah ka taimaka min, tun jiya ban karya ba.
Taimako kamar ya?
Ba ni da kowa, ni marainiya ce.
To ta yaya zan yadda irin kun je kun gama yawon tazuwa ɗin ku za ku da ku ce a taimake ku, ta yaya? Bayan da kuke rabi da kwata, ta yaya za a iya gane haka? Ni ba wani taimakon ki da zan yi. Da dai ni ma irin su ne sai in ce to mu shiga ki baki in baki wani. Amma sai dai ni ba haka nake ba.
Dan Allah ka taimaka min, ba ni da kowa.
Alama aka sa a goshi ne da za a gane ba haka kuke ba. Ki tashi, ni ba wani taimaka miki da zan yi. Ba wani, ki tashi ki tafi kawai. Ki tashi ki je kawai. Zo ni ya taimaka miki. Ina irin wannan abin da haka kuke ka gansu.
Dan Allah ka taimaka.
Inna lillahi, baiwar Allah, lafiya?
Dan Allah ka taimaka mu.
In taimaka miki?
Yau kwana na 3 ban ci abinci ba.
Ani ban san wani irin taimako zan miki ba ni. Taimako kamar ya?
Dan Allah ka taimaka min kamar yadda Allah ya taimaka min.
Ba matsala.
Na gode. Na gode.
Yaro da kanar.
Wai an ce kar a zuba manja a irin ledar jiya.
Me ya faru?
Sai na kusa shiga gida sannan ta yage duk manjan ya zube.
Dan Asabe beruwa, ai matsalar leda ta kare saboda irin wannan korafe-korafen da nake samu a shagon nan. Leda ta fashe ko ta yage, na fara amfani da ledar Zango Polybag.
Ai jiya har tallake min ƙeya akai.
Wayo!
Ita polybag ɗin ba ta yagewa?
Zango Polybag ta daban ce, dukkanin masu kantuna da shaguna da mata a gida da suke tasarrafi da kayan ɗaurawa a leda. To Zango Polybag ita ce mafita. Ai ta ɗauri lafiya kalau, ga inganci ga kuma rahusa. Akwai jaka mai ɗauke da bandir 100 da bandir 80 da kuma bandir 60 daidai da buƙata.
Zan gaya mu an samu ledar da ba ta yagewa. Yanzu inda yawa za ta aiki na siyo fa.
A wajen diloli da ke kasuwanni da shaguna ko a dangana kamfanin Mai Rumbu da ke Dawakin Dakata bayan gidan Mai Skeli a Kano da ke ƙarƙashin shugabancin Alhaji Mani Mai Fata Kwana Hudu, ko kuma a fara kiran 08101599998 ko 08160639903. Zango Polybag, bambancin a bayyane yake.
P1 data, P1 data, P1 data, P1 data, P1 data, P1 data. Ga data ku sauke apps ɗin muna da sauƙi. P1 data mai ƙarko ya samu da sauƙi. Ga ƙarko P1 data.
Assalamu alaikum, sweetie. Baby.
P1 data ga kyau kuma ga sauƙi.
San da zuwa.
Kin san tun daga ina nake sallama kuwa? Tun daga bakin gate nake sallama ba. Har na shigo na zo nan ina taimaki magana, me yake damun ki haka?
Wallahi kaga kuɗin nan ne na saka tun ɗazu nake ƙoƙarin sakawa. Na rasa ya zan yi in saka, gaba ɗaya ya ƙi zuwa.
Amma na baki kuɗi ko kika ce min zaki sa data. Da wani data kike amfani?
Ɗazu ne da na ce ka bani kuɗin nan zan sa data, na fita na je aka samu, ban sani ba kawai dai an samu kuma sun ce an saka.
Yanzu dai kin ga wannan ce matsalar kawai, bari in miki hotspot. Ki tura kuɗin tukuna.
Na kawo mai sauƙi P1 data. Siyan nagari kamar kama da kuɗin P1 data. P1 data ga kyau kuma ga sauƙi.
Sun tafi.
Yanzu duk duniya da kika sani babu data mai inganci, data ta gari, datar da za ta biya miki bukatunki irin P1 data.
To yanzu ya za in fara amfani da ita?
A da kin shiga cikin wayarki, in kika je Play Store ɗinki, in kika danna kika yi searching ɗin P1 data, za su buɗo miki, za su turo miki, za ki ga application ɗinsu, kina sauke shi, in kika shiga kika si data babu charges, kuma ke da kanki za ki ga ingancin data su. Ga masu buƙatar sauke manhajar mu ta P1 data, ku shiga Play Store ko ku shiga App Store na wayoyinku domin sauke P1 data.
Da manhajar mu ta P1 Data za ku iya biyan cable subscription kamar GoTV, StarTime, DSTV da dai sauransu.
Da manhajar P1 data za ku iya biyan kuɗin wuta ko kuɗin registration.
P1 Data
za ku iya shiga don biyan buƙatunku. P1 data ƙarshen aiki.
Rashin uwa, rashin uwa ne, rashin uwa shi ya zama matsalar. Rashin uwa, rashin uwa ne, rashin uwa shi ya zama matsalar.
Alaikum salam. Lafiya?
Ka taimaka.
Abinci kuma?
Jiya ban ci abinci ba.
To, ki je gida ki ci abinci ma.
Iyayena sun rasu, ba ni da kowa.
Kawai zan taimaka miki ne, ba na son in zo in ga mace tana baya, mace kamar ke tana baya, ita ta irin su na Briska fa. Gashi. Ba matsala, Allah ya kyauta.
Ina ce kina raye, na san ba na hawaye. Wayo da makina a raye, ta ya hawaye zai siyaye. Uwa uwa ce, uwa daban ce, mahaifiya ita ce nake zance. Rashin uwa ke canja lamarin rayuwa, rashin uwa ke ɓata lamarin rayuwa.
Mama, atamfa nake gani a ɗaki.
Wato ma dai bincike kika je kina yin ko Asma'u?
Ya haƙuri mama, na shiga ne na ga wannan atamfa a kan kujera.
To, kayan ki ne. Dama zan siya miki kaya ne, kuma ba ma ita kaɗai ba. Ita ce aka kawo min in gani in ta yi.
Mama, atamfa ta ce?
Ba ma ita kaɗai ba ce. Na ce a kawo min leshi da kuma shadda da atamfa in haɗa miki. Kuma har da uniform ɗin makaranta ma zan canza miki.
Amma mama, ina kika samu kuɗi?
Ina na samu kuɗi, Asma'u?
To mama, ai ni na san ba ki da kuɗi amma.
To yanzu duk sana'an nan da nake yi, Asma'u, kenan sawa nake yi a gaba muna cinyewa? Ai ina ɗan ragewa, ba duka muke kashewa ba. Nakan ɗan rage sai in sa dashi. To dashin ne da na ɗauka fa na ce a kawo miki in ɗan caccanza miki kayayyakin ki. Tunda ku ƴan mata ai sai da sabo ko? Ɗan ƙyale-ƙyale.
Allah. Allah sarki mama, shi yasa nake son ki. Allah ya ja da rai.
Amin.
Allah ya ƙara buɗi.
Amin. To ba za a je a cire uniform a ci abinci ko? Sai a yi wanka kafin.
Mai dala tana bin ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Rage shirin.
A a a a a. Ni ya kamata in sara maka. Barka da zuwa. Bismillah, sannu da zuwa.
Yawwa.
Ashe kana tafe.
Ina tafi.
Wato can mata ta kai baka gaya mun ba.
Daman so nake miki bazata.
Ai kuwa kayi mun. To ya aikin?
To ya? Lafiya lau, ya kuke?
Ya gwagwarmaya?
Na zo na tarar kina aiki. To bari in taya ki.
A'a, dan Allah ya haƙuri. Haba yallaɓai. Ka je ka fafata da abokan gaba a fagen daga ka da gida kuma inda za ka huta kuma ka yi aiki? A'a. Yanzu zan haɗa maka babban aiki kai. Zan je in haɗa maka delicious. Ka zauna to na haɗa ka da aiki. In ga ka ci ka ƙoshi. Ka yi wanka kuma ka kwanta ka huta ka san cewa ka zo gida.
Babban faɗa kuwa.
Eh.
Ab. Salisu yana zuwa gidan nan kuwa?
Yin shirman da in gan shi. Ai ya jima bai zo gidan nan ba. Kai da ka dama baka gama hutawa ba kake tambayar wannan ɗin shi. Bari in ɗan kawo maka ɗan lemu, ka san ba a rasa nono a riga kafin haɗo maka abinci.
Ya masa abu.
Ka san ba a rasa nono a riga kafin haɗo maka abinci.
Haka yake duk na.
Kai kai, sani da zuwa.
Wallahi yaya, ni ban san ma ka shigo ba.
Eh, shigowar dare na yi.
Aho, an da lafiya?
Lafiya lau.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
San da ƙoƙari.
To ba wani abu ba ne makasudin kiran dai shine na farko ka sani ba mazauni ba ne.
Haka.
Kuma duba irin yanayin rashin tsaro to kuma na ga tunda ina da ɗan uwa a kusa bari in kira shi in sanar da shi.
Haka.
Allah idan na tafi wajen daga yana da kyau a dinga sa ido a gidan.
Haka.
Saboda gida in ba a sa ido to sai ka ga wani abu ya zo ya faru. Eh, sannan inda kake
Na.
ɗaki biyun nan
To.
a nemi mutane masu hankali ka sa su a ciki.
An gama.
Kuɗin ka dinga amfani da shi na yau da gobe.
Duk dai. Kai, Allah ya ƙara zumunci. Yayi sarkin zumunci, Allah ya ƙara zumunci.
Babu damuwa.
In Allah yadda za a yi haka.
To me abin duniyar in an samu ka taimaka 'yan uwa.
Haka. Haka ne.
Yau.
Na godiya. A'a.
Allah ƙara mata
In ba ɗan uwa ba wa zai maka wannan hidimai? A ce ka zauna gidan haya ba biyan haya, kuma ka sa 'yan haya kuma su biya ka kuma ka riƙe kuɗin. In ba ɗan uwa wa zai ma wannan abun? Ha? Eh wallahi.
Wato idan har na yi tunanin zan zo gida, ɗauki nake lokaci yayi in zo gida. In kuma na zo in zan koma sai in ji raina ya ɓaci ba na son tafi in baki. Kuma ina ta ƙoƙarin ki biyo ni bariki ki ce ke ba ki son zaman bariki.
Gaskiya ne yallaɓai.
Mana a cikin gari ya fi min daɗi. Ina ganin 'yan uwa da abokan arziki. Amma yanzu fa idan ina bariki, duk wanda zai zo gurina ko duk wacce za ta zo guna, sai fa an masa tambayoyi daga ina kuke, gunwa za ku, tambayoyi dai iri-iri har su razana. Shi yasa sai in ta zama bana ganin kowa. Gaskiya haka ya fi mun koyaushe ina cikin 'yan uwa.
To ai wannan tambayoyin tsaro ne, amma ba komai. Ba komai. Wato idan na tuna wani abu sai kuma in ji raina ya sake ɓaci. Ko da ke ba zan yi fushi da hukuncin Ubangiji ba.
Me kenan?
Rashin haihuwan nan.
Yallaɓai kenan. Yallaɓai, kullum ina ce maka ka zama mutum mai tawakkali. Ka ringa yin haƙuri da yadda Allah ya ajiye mu. Idan Allah ya ƙadarta cewa za mu haihu, za mu ga 'ya'yanmu, lokaci bai ƙure ba. Idan kuma ba mu da rabo, akwai abin da Allah ya mana tanadi, sai mu zama masu haƙuri. Har yanzu fa lokaci bai ƙure ba. Duka duka shekarar mu nawa da aure? Kai haƙuri, mu ci gaba da addu'a. Allah ya kawo mana nagari.
Haka ne, na gode. Allah samu dace.
Sai dai baka ce min abinci yayi daɗi ba, barantana in samu zimmar sake shirya maka wani mai daɗi.
A gafarce ni. Bahaushe ya ce matan na tuwa ba ta rasa miji. Abinci ya yi daɗi, shi yasa nake kwaɗayi na je bariki in gudu in sake dawo in ci irin wannan abincin.
Sai a dinga yi maka kana tafiya da shi a sa a fridge.
Zan fita wannan briefcase ɗin da Sergeant Awal ya kawo a ɗauko mu.
Baby, baby. Yawwa, mama na. Ye?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sanda zuwa. Sanda zuwa.
Ya gida?
Lafiya kalau.
Masha Allah. Ya mama na?
Ga ta nan lafiya lau.
Allah ya raya ki.
Kai dai baka jin wuyar tafiya.
Wallahi to ai mafarkin ku ne. Shi yasa ci barin zuwan ku.
To maimakon kai mana waya, ba sai mu zo ba.
Ba na son kura ya taɓa min ita.
Au to.
Allah ga baiwa kana. Allah ka raya ta. Allah ka yi mata albarka. Allah na baka amanata.
Baby.
Idan na yi wanka na huta, za mu fita gaba ɗaya har da ita ko? Eh, don wannan fitar tata ce.
Ka ce fitar dai tata ce, wato za a je shopping kenan.
Kai mai gida Jarba, akwai matsala. Wallahi hadiri ya haɗo, ido ya yi hazo, na gaya ma gari ya yi rumfa. Kai.
Ai, ni zan gaya ma akwai matsala. Mun yi dula, mun yi dula, mun yi dula, dan bara uba gaba abinci. Lissafi fa ne ma ke ƙwace mana.
Wallahi ni ma na goyi bayan ku, kawai mu je a ci abincin nan da rigimar ciki ba. Fara ta waje.
Yawwa, ina wannan yarinyar zai ta babban layin nan. To kawai mu tafi can mana.
Na faɗa. Yarinyar nan eh tana taimaka mana.
Mu tafi can
Saboda eh in muka je ko da kuɗi ko ba kuɗi, duk da madiranta baya so, amma eh za mu je mu hau ta kawai.
Sai dai in mun dawo za mu biya ta gurin wannan yaron Mansur. Ka gane ai.
Kai rabu da wannan yaron Mansur, ina gaya ma wannan mai wahala ne.
Ba wai.
Muna yawan bi zai ja mana wahala. Ka san eh mu ba wai gaskiya gare mu ba. Don haka mai takun mu ƙasa ƙasa, kar mu biye shi. Jaki ne. Yanzu ya ja ma wahala, ya ja ma jarfa. Kuma ka sani a garin nan eh kowa ya san mu mun yi suna. Lalla kai banza ne, kowane lokaci ina gaya ma ka daina shan madaran nan. Kai wasa ita ta ma illa ta kashe ka a banza da wofi. Ƙarya ne, ba na shan madara, shan madara naku ne ƙazamai. Sai dai murza dula.
Ba wai.
In ta kama ma eh daga kwalba.
To alhamdulillah, bari in je in karɓo kuɗaɗe na zo in haɗa kayana kuma in tafi gida. Kan me kake buɗe min kula?
An buɗe ba na sayewa ba ne.
Ba za a saka ɗin ba.
Idan zaki ba mu abinci yau na antarar mu kike.
Ina rufe baki.
Kuma mun iya antarar.
Kin san mu su waye?
Na ruwana da ku zuwa ai kuɗin maza ku
Lallai wannan yarinya dole ne sai na kaɗai miki kuɗin jiki. Duk wanda za ki kira, ki kira.
Directed by the talented new kid on the block, Sheikh Usman.
Yaro da kanar.
Wai an ce kar a zuba manja a irin ledar jiya.
Me ya faru?
Sai na kusa shiga gida sannan ta yage duk manjan ya zube.
Dan Asabe beruwa, ai matsalar leda ta kare saboda irin wannan korafe-korafen da nake samu a shagon nan. Leda ta fashe ko ta yage, na fara amfani da ledar Zango Polybag.
Ai jiya har tallake min ƙeya akai.
Wayo!
Ita polybag ɗin ba ta yagewa.
Zango Polybag ta daban ce, dukkanin masu kantuna da shaguna da mata a gida da suke tasarrafi da kayan ɗaurawa a leda. To Zango Polybag ita ce mafita. Ai ta ɗauri lafiya kalau ga inganci ga kuma rahusa. Akwai jaka mai ɗauke da bandir 100 da bandir 80 da kuma bandir 60 daidai da buƙata.
Zan gaya mu an samu ledar da ba ta yagewa. Yanzu inda yawa za ta aiki na siyo fa.
A wajen diloli da ke kasuwanni da shaguna ko a dangana kamfanin Mai Rumbu da ke Dawakin Dakata bayan gidan Mai Skeli a Kano da ke ƙarƙashin shugabancin Alhaji Mani Mai Fata Kwana Hudu, ko kuma a fara kiran 08101599998 ko 08160639903. Zango Polybag, bambancin a bayyane yake.
P1 data, P1 data, P1 data, P1 data, P1 data, P1 data. Ga data ku sauke apps ɗin muna da sauƙi. P1 data mai ƙarko ya samu da sauƙi. Ga ƙarko P1 data.
Assalamu alaikum, sweetie. Baby.
P1 data ga kyau kuma ga sauƙi.
San da zuwa.
Kin san tun daga ina nake sallama kuwa? Tun daga bakin gate nake sallama ba. Har na shigo na zo nan ina taimaki magana, me yake damun ki haka?
Wallahi kaga kuɗin nan ne na saka tun ɗazu nake ƙoƙarin sakawa. Na rasa ya zan yi in saka, gaba ɗaya ya ƙi zuwa.
Amma na baki kuɗi ko kika ce min zaki sa data. Da wani data kike amfani?
Ɗazu ne da na ce ka bani kuɗin nan zan sa data, na fita na je aka samu, ban sani ba, kawai dai an samu kuma sun ce an saka.
Yanzu dai kin ga wannan ce matsalar kawai, bari in miki hotspot ki tura kuɗin tukuna.
Na kawo mai sauƙi P1 data. Na gari kamar kama da kuɗin P1 data.
Sun tafi.
Yanzu duk duniya da kika sani babu data mai inganci, data ta gari, datar da za ta biya miki bukatunki irin P1 data.
To yanzu ya za in fara amfani da ita?
A da kin shiga cikin wayarki, in kika je Play Store ɗinki, in kika danna kika yi searching ɗin P1 data, za su buɗo miki, za su turo miki, za ki ga application ɗinsu, kina sauke shi, in kika shiga kika siyi data babu charges, kuma ke da kanki za ki ga ingancin data su. Ga masu buƙatar sauke manhajar mu ta P1 data, ku shiga Play Store ko ku shiga App Store na wayoyinku domin sauke P1 data.
Da manhajar mu ta P1 Data za ku iya biyan cable subscription kamar GoTV, StarTime, DSTV da dai sauransu.
Da manhajar P1 data za ku iya biyan kuɗin wuta ko kuɗin registration.
P1 Data
za ku iya shiga don biyan buƙatunku. P1 data, ƙarshen aiki.
Wanda ya yi rashin uwa ya rasa duniya, rashin uwa babu lafiya, rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa.
Rashin uwa na sanya damuwa. Rashin uwa na saka ɗimuwa. Rashin uwa na yanke nutsuwa. Rashin uwa mai kau da shakuwa. Rashin uwa zafin shi da yawa. Rashin uwa bai misaltuwa. Wanda ya yi rashin uwa ya rasa duniya. Rashin uwa babu lafiya. Rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa. Rashin uwa na sanya damuwa. Rashin uwa na saka ɗimuwa. Rashin uwa na yanke nutsuwa. Rashin uwa mai kau da shakuwa. Rashin uwa zafin shi da yawa. Rashin uwa bai misaltuwa.